Na'am. Jama'a, ku yi hankuri, wurin da muke nan network gaskiya yana da mana karanci sosai. Yakan dan ba mu problem kadan. Wani lokacin ma sai na tashi na yi yawo yawon ga kamar ina zan tsaya in samu network. Yasa ku yi haƙuri. Na'am, kun ga kamar abin yana dadewa. Idan muka komo, za mu shigo kan suran da kanta. Idan muka karanta, Allah ce alhamdulillahi rabbil alamin. Wai dukkan godiya, godiya, dukkan godiya da yabo kuma su tabbata ga Ubangijin talikai. Wa ya kamata mu gode ma? Godiya Allah. Allah shi ne wanda ya kamata mu gode mishi. Kuma ya ake gode ma Allah? Mun ce dukkan godiya da yabo su tabbata ga Ubangijin talikai. Shi sa idan abu ya yadda ake gode ma Allah, ana gode ma Allah da halshi. In Allah ya miki alhair, ki ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ana gode ma Allah da halshi. Bayan kin gode ma Allah da halshe, sa'annan kuma ya tabbata cikin zuciyanki. Sa'annan gangan jikinki da kanshi kuma su yadda kaman gaskiya Allah ne abin godiya. Allah na son bayi masu godiya. Yan waye, mu zamo masu gode ma Allah. In kika waye gari, gode ma Allah. Domin wasu sun kwanta ba su tashi ba. Amma ke gashi kin tashi. Wasu suna kwance, ko wanda ke kwance ba libe da lafiya ma, aka ce ya gode ma Allah ala halin da yake kwance. Godiya Allah, alhamdulillah ka bani lafiya. Alhamdulillah Allah ka bani miji. Alhamdulillah ka bani ya'ya. Alhamdulillah ka bani arziki. Alhamdulillah ka bani kwanciyar hankali. Alhamdulillah ala kulli hali, ko da baki da lafiya, Allah duk halin da nake ciki duka na gode maka. Amma me zai bari mutum ya gane kamar kin gode ma Allah? Yaya mutum zai gane na faɗi da baki na alhamdulillah, na gode ma Allah, Allah ka bani lafiya. Yanzu lafiyan da Allah ya baki nan, me zaki da shi? Lokacin ya kamata zuciyanki ya yadda Allah baki lafiya. Bayan haka kuma nan gangan jikinki kuma ki doki gangan jikin nan ki yi ma Allah bauta. Allah ya san lalle ya baki lafiya, ke ma kin doki wannan lafiyan nan kin mishi bauta da shi. Ma'anar alhamdulillahi kenan. Mukan faɗi alhamdulillahi Allah na gode. Kin faɗi shi da bakinki amma bai zauna cikin zuciyanki ba. Ku bari mu doki example. Baki da lafiya, sai Allah ya baki lafiya. Amma lokacin da Allah ya sa albarka cikin magani da kike sha kika warke nan, lokacin da kika samu lafiya, gangan jikinki nan me ya kamata ki yi da shi? Ina ya kamata ki je da shi? Wata bata da lafiya tana kwance tana Allah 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 ya bata lafiya, ba don ta samu ta yi ma Allah bauta ba, ta doki wannan lafiyan nan Asabar na zuwa, Lahadi 7-2 mai zuwa, auren abuya na kaza, auren sista na kaza, wallahi shi yasa wannan lafiyan nan take jira Allah ya bata. Idan ta samu ta je wurin wannan wasa ranar ta ce ma Allah ba ka bani lafiya ba, to yau na tattaka maka. Ranar ta kwashi rawa, ta kwashi rawa, a yau ta ce eh wacce ba ke da baki da lafiya, to mun samu lafiya, ai dole mu yi motsi.
Yar uwa, ba wanga shine godewa ma Allah ba. Shine godewa ki doki wannan gangan jikin nan, ki duka ki yi ma Allah ruku'i, ki sujudi, ki ma yi nafila, ki ce Allah na gode maka, yau ni na tashi kan kafafuwa na ga Allah na gode. Da yawan mu muna bidan maza, da yawan mu ya'yanmu na neman maza su yi aure. Wa muke kira? Allah. Ya ce malama ga kuɗi ki yi addu'a. Malama a yi muna addu'a. A je masallaci, malam a yi muna addu'a, a taimake mu addu'a. Allah ya fito da mata, mijin yariyan ga Allah nuna muna rana Allah za a yi ta cewa ranar da a ce miji kuma ya fito kuma sai a ce alhamdulillahi wallahi miji ya fito ga baiko alhamdulillahi, wannan kan halshi kenan wo. Ran da aka kawo lefe alhamdulillahi kan alshi. Ranar da za a yi aure Allah ke son ya gane alhamdulillahi ki. Kin gode ma Allah kamar shi ya ba yariyar nan miji. Kin gode ma Allah kamar shi ya hore miki miji kika yi aure. Kin gode ma Allah kamar Allah dubbai na nan aka sallaka gidaje aka shigo cikin gidana. Allah na gode maka da ka ba ka zabi ma ɗayata miji yau ya zamo ranar aurenta. To ranar za a ce yau sititi ga fita sititin ga zuwa sititin ga duka ma kuka kuce. In kana da mai ciwon ka to ranar sai dai ya mutu. In ya mutu ma, don inda za je a dodge traffic, a dodge, a dodge tukuna kai shi Korle Bun nan, kamin a kai ko bai mutu ba ya ji jiki. Ko ina ka bi wai no way auren wacce kenan, godiyan da ya kamata a yi ma Allah kenan wannan rana. To ranan Allah ke son ya ga godiyanki, hasatan ke da wanda bai gaji ya nemi ba ma ba ce ya ba, balle ke da kika gaji kika samu. Wani irin godiya kamata ki yi ma Allah? Wani godiya ne ya kamata ki yi ma Allah, yar uwata? Alhamdulillahi za ki faɗi shi da halshi, alhamdulillahi cikin zuciyanki, alhamdulillahi cikin gangan jikinki. Kowa ce kai lalle alhamdulillah, Allah da kanshi san boyana ta gode mini gaskiya. Yasa ba muna ce alhamdulillahi kawai a cikin baki ba ne. Alhamdulillah, Allah na gode maka, kuma yau kai zan kira tun da aure ‘yata ya kai, she in koma in ga kaman annabi na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aurar da ya'yan shi, ya aurar da matan shi, a ya'yan shi, ya shi da kanshi yayi aure. Yan uwaye, muna fagen karatu ne, muna cikin makaranta, muna kan platformin karatu, mu doki karatu, mu roki Allah ya sake mu, ya gyara mu. Abinda muke so kawa kenan, shirya, domin karatu ma ga amfanin karatu ka yi aiki da shi, amfanin karatu ka ji ka iya ka yi aiki da shi, ke ma gobe ki jawo wata ki kawo ta. Barin shi bai zama easy domin ya zama mana cikin jiki, amma idan muka doki niyya mun bari, Allah kuma ya taimake mu. Gaskiya duwawu ne, ku yi haƙuri, don mafi yawanci shetan ya kwashe mu, rudi ya kwashe mu, amma yaya za mu yi? Mun ƙyale juna, ko mun fabi juna, ko mun taimaki juna, ko da faɗi miki bai miki daɗi ba. Idan kika zo kika yi tunani wata rana za ki kama, oh alhamdulillah yo, wallahi maganan gaskiya ne wankin yi zurfin tunani, don Allah yana son masu tunani. Innama yatazakkaru ulul albab. Masu tunani wanda wa'azi ke musu su ne masu komawa ga Allah, masu tunani, masu zurfin tunani. Wa'azi yana musu amfani. Allah sa mu cikin su yan uwaye. Wanga shi ake ce ma gode ma Allah. Ki gode ma Allah da bakinki, ki gode ma Allah cikin zuciyanki, ki gode ma Allah da gangan jikinki. ‘Yar uwa, kin nemi haifuwa kin rasa. Kin bidi, kin bidi, kamar kin samu, kamar da yawan mu ma ana musu gori.
Don wai sun daɗe ba su haihu ba. Amma ƙarshe ganin daman Allah shi Allah ya zo baki, kina kiran Allah, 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 Allah. Ranar da Allah ya tabbata kamar wanga lokaci ne, dama mu ne masu son sauri, to wanga lokaci ne ni na ga dama zan baki. Ko addu'anki, addu'anki, kiranki, kiranki, kiranki da addu'anki da roƙonki da kukanki, shi Allah ya tausaya ya ce to bari in baki. Sai ranar da Allah ya baki cikin, alhamdulillah, kika je dokta ya baki bushara kamar oh alhamdulillah ciki ya zo, kina tuma kina alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka, kina jin daɗi. Shaida ciki Allah na so ya ga kaman gaskiya alhamdulillah ki gaskiya ne, shaida yanzu ciki ya girma ya kosa, to yanzu abuyoyi za su shigo miki. Yanzu za a shigo miki ana gwada miki abubuwan da za ki yi, kayan da za ki siya, shirin da za ki yi, irin wasan da za a kawo, irin ashadin da za a aje, irin wane ne da za a aje, irin steamer da za a aje da sauransu. Ai ranar da ce miki wacce tun baki haifu ba kina bakin kuma rayuwa ma da mutuwa, kuma wurin lokacin ake fara dokan plan idan kin haifu irin abin da za a gaya ma Allah, ai ka ce kai ne ka bamu. Allahu akbar.